Shin da namiji da mace wanne ne ya fi falala ne? Allah ce min zakarin wa unsa, sai fara faɗan zakar kafin ya faɗi unsa. Wanne ne ya fi falala ne a cikin da haifuwar ɗa namiji da haifuwar ya mace, wanne ne ya fi falala? Yanzu kun manta da karatun da muka yi a suratul nisa'i? O, namiji ne aka fara halitta. Yanzu ku kuna ji da kanku cewa maza sun fi ku. Sun fi ku ƙarfi ko sun fi ku daraja? Ƙarfi, daraja fa. O, manzan Allah namiji ne, gaskiya ne, to Allah ya ba da lada. Wannan ta iya karatu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walin rijali alaihinna daraja, maza suna da daraja sama da mata. Wannan shine aƙidar addinin musulunci. Aƙida ta feminism ne tunanin cewa da namiji da mace duka matsayinsu ɗaya ne. Shi a cikin addinin musulunci, ku gane wannan abun, wani theory ne da yake da dukka kafin ka fahimta. Matsayinku a gaban Allah duka iri ɗaya ne. Kuna fahimta? Amma darajar wane shine shugaban wane, wannan kuma namiji shine a sama da mace. So da in ka ce duka ɗaya ne ba bambanci, to idan aka yi aure sai dai miji ya bi mace, mace ta bi miji, amma ba ɗaya ya bi ɗaya ba. Kuna fahimta? Sannan ba zai zama a gida akwai mai gida akwai uwar gida ba, a'a, sai dai akwai masu gida. Kaga ko lallai abun ba zai yi kyau ba. Sannan idan aka ce duka ɗaya ne, to sai dai daga lokacin da miji ya ƙara mata ɗaya, to matar ma sai ta ƙara miji ɗaya, sai ta ce 1-1. In ya ƙara mata biyu, ita ma sai ta ƙara maza biyu a kansa. Amma tunda Allah ya ce maza suna da daraja da fifiko akan mata, walaisa dhakaru kal unsa wa ma khalaqa dhakara wal unsa, to kowace mace sai ta ji idan ita musulma ce ta yarda da cewa Allah ya ɗora darajar shugabanci wa miji a kanta, to sai ta miƙa wuya, sai zama kowane abu dan an zo ɗauka shawara, ɗaukan mataki, to maganar namiji ita ce a sama. Sannan namiji shine shugaba na kankat. Inda za a tara duniya sai a ce bari a zaɓi shugaban duniya mutum ɗaya, namiji za a zaɓa ko mace? Dole sai mace, sai namiji. Sannan da za a tara ƙasa gaba ɗaya a musulunci a ce a zaɓi shugaban ƙasa, dole wa za a sa? Namiji. Mata za su iya zama shugabanni amma a waɗansu ɓangarori dole, amma su zama suna ƙarƙashin namiji ne. Kuna fahimta? Kuma idan Allah ya yi tsarinsa irin wannan, to sai ku ga asalin darajar macen ta fi tabbata ne idan ta yadda da wannan abu. Sai ki ga ta samu ɗaukakar da in ta ce za ta nemo wa kanta, kamar yadda Turawa suka kafa ƙungiyoyi na feminism suke nema, sai ba su samu ba tun lokacin da suka fara. Yanzu an fara gwagwarmayar feminism tun a cikin 19th century, tun 1870 aka fara gwagwarmayar feminism cewa a daidaita maza da mata. Tun daga lokacin, yanzu ƙasar America ta fi shekara 300 tana democracy, amma har yau ɗin nan an taɓa samun shugabar ƙasa mace guda ɗaya? Tun da take ma sai da aka wuce ne aka samu mataimakiyar shugaban ƙasa. Da ko mataimakiyar shugaban ƙasa ma ba taɓa samu ba. Amma su suka fi kowa kururautawa cewa sun ba mata, su ba da mata shugabar ƙasa mana. Ba su suka fi kowa ƙarfi a duniya ba? Su ba mace wannan makamai masu linzamin ta riƙe su gani yadda za a ƙare. Yanzu za ta buga ta ce kowa ma ya mutu idan ranta ya ɓaci. To wannan shi yasa a hankalin mutum ma yana ji cewa a ɗabi'a ta halitta yana ji cewa mace tana ƙarƙashin namiji ne. Shi yasa mata a musulunci sai suka zauna lafiya da suka yarda da wannan. Su kuma matansu da ba su yarda ba sai zama kullum a cikin wahala da gwagwarmaya suke, kuma har su mutu ba za su taɓa samun abin da suke so ba. So da mazan ba za su taɓa yarda su ba su ba, za su yi ta yaudaran su a ce kuna da haƙƙi kuma dukkan ku iri ɗaya ne, amma duk ƙaryar banza ce, saboda ɗabi'a ba ta ma yarda da wannan ba. Za ku girmama maza, Amma kuma ku sani, idan a gaban Allah ne a matsayin bayi, da ku da maza duk ɗaya ne. Shi yasa ce inna khalaqnakum, mun halice ku duka, min zakarin wa unsa. In ana magana akan bauta a gaban Allah, Allah ba zai je lahira in ya zo a nan duniya ya ce idan babanki ya mutu a baki ɗaya, a ba ɗan uwanki biyu. In an je lahira ba haka Allah zai yi ba. Shi a gaban Allah in kin yi aiki a baki cikakke, in an yi, in namiji ya yi a bashi cikakke. Ba za a ce ke in kin yi laifi ki je wuta, in namiji ya yi laifi shi kuma a ɗaga masa kafa saboda shi namiji ba ne. A'a, in kika yi aiki mai kyau, man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kuna fahimtar wannan? To ku riƙe shi da kyau. Inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Allah ce mun sanya ku kun zama ƙasashe kuma kuka zama ƙabilu, lita'arafu, domin ku san juna. Addinin musulunci sanin asalinka. Wannan ayar ta nuna yana da kyau kowane musulmi ya san asalinsa. Kowane musulmi ya san asalinsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku san yan uwanku saboda ku sada zumunci. Lita'arafu, don ku san juna. Duk wanda take da dangi a cikin ku ta yi ƙoƙarin binciko su wane ne dangoginta. Ina irin wani abu da yanzu ake yi, yana da kyau ƙwarai da gaske, da ake yin group group na extended family, yanda zai zama wance kanwar wance, in an zo sallah ko an zo wani biki sai a taru duka, sai a ce wannan ce, a riƙa sanin juna. Wannan yana da matuƙar amfani. Wannan tsarin da ake yi din, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goyi bayansa, saboda mu a al'adar mu, mu baƙaƙen fata da yawa ba mu damu da dangantaka ba, sai yanzu ne muka fara faɗaka. Abin da yasa zan ce muku ba mu damu da dangantaka ba, yanzu Imam, me sunanka? Aliyu. Me sunan babanka? Mahmud. Me sunan babansa? Muhammad. Me sunan babansa? Adam. Me sunanka? Adam. Me sunan babanka? Muhammad. Me sunan babansa? Kun ga wannan babban kuskure ne, babban kuskure ne. Ni dole sai da na yi ta bincike, na matsawa babana, na tafi na haɗa da kakannina, dole sai da na san akalla guda biyar, sauran duk ba a san su ba. Ni Mansur, babana Isa, babansa Muhammad, babansa Musa, babansa Abubakar, babansa Shu'aibu. Shikenan inda ni ma na tsaya, ban san sauran ba. Shi ba da ƙyar na samu wannan. Kafin ka samu Bahaushe ko Bafulatani da zai jera maka zuwa shidan nan, kaɗan kaɗan ne, saboda ba mu damu ba. Amma wallahi yanzu za ka samu Balarabe sai ya maka mutum 50, saboda su yanda ake koyarwa a firamare, ka san sunan jihohinku, haka a gidansu za a rinka gaya maka, sai a rubuta, sai a ce kaga babanka wane, babansa wane, sai ta haddacewa. Saboda haka yana zama zai ce ni ne dan wane dan wane, ta jerawa har sai ya je can babban kakansu. To musamman kuma idan kabilarsu mai daraja ce,